An gaya maka Annabi Ayyuba shi ma baya da irin ka? Eh? To saboda haka wannan hadisi na Bukhari ƙarya yake wa manzon Allah, saboda haka ba mu yarda da shi ba. Wannan shine ka'ida. To ba na abin ya tsaya ba, kai annabin Allah Ibrahimu ba, wallahi a cikin Bukhari sai da Bukhari ya ce makaryaci ne. Annabin Allah Ibrahimu, Bukhari ya ce annabi Ibrahim makaryaci ne. In ji Bukhari yayi wa manzon Allah ƙarya, manzon Allah ba zai taba ƙaryata annabi Ibrahim ba. Wannan magana ƙarya ake wa annabi. Bukhari ya kawo wannan hadisi a cikin Sahihul Bukhari, babu qaulin Allah ta'ala wa takalla Allah Ibrahim khalila. Sai da aka kawo babun ma da Allah ya ce ya riƙe annabi Ibrahim a matsayin badaɗai, sannan aka ƙaryata annabi Ibrahim din. An gane jama'a? A cikin kitabu Ahadithul Anbiya'i, hadisi na 3357, yace haddathana Sa'id ibn Talid ar-Ru'aini akhbarana ibn Wahab qala akhbarani Jarir ibn Hazim an Ayyub an Muhammadin an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yakdhib Ibrahim illa thalathan. Yace wa annabi Ibrahim bai taba yin ƙarya ba sai sau uku. An gane? Yana so ya ƙaryata annabin Allah ne, ya rasa ta inda zai biyo, sai ya ce to bari yayi kamar zai wanke shi. Satire ne abinda ake cewa satire a turanci, English literature, wani indirect criticism, mutum ya kalubalance ka amma a kaikaice. Ya ce kaiwa ne, ya ce wallahi ai wato kai ɗin dai alhamdulillahi, sai dai babbar matsalar ka baka da gaskiya ne, sannan baka daraja iyayenka, sannan zuciyarka ta mutu, kai mugun dan mutuwar zuciya ne, sannan bakin azalimi ne kai, amma baka da matsala. Ka gane? Da Allah wannan abin darajawa ce? Wai lam yakzib Ibrahimu illa talatan, Ibrahim bai karya ba sai sau uku. To shi kuma Ibrahim ɗin nan fa ba a nan aka tsaya ba. Akwai hadisin da suka ce an zo a filin kiyama ma an ce to tuno wannan ƙarya, ya ce kai nafsi wallahi ta kaina nake yi. Wannan hadisi yana nan, shine hadisi na 3361 a cikin Sahihul Bukhari din, kitabu Ahadithil Anbiya'i. Yace haddathana Ishaq ibn Ibrahim ibn Nasr haddathana Abu Usamata an Abi Hayyana an Abi Zur'ata an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal utiya Nabi sallallahu alaihi wasallam yawman bilahmin. Kai ka zo ni cin mutunci, wai annabi ma da zai bada labarin ƙarya Ibrahim din sai da aka zo mai da nama tukunna. Da Allah yanzu aka kawo maka nama ka kama surutai, ya suna wannan abu? Wai an zo wa annabi da nama ne, ka gane? Wai da aka zo da naman nan, kai Allah ya isa, Allah ya isa manzon Allah, Allah ya isa manzon Allah. Wallahi waɗannan masu littattafai ba mu yafe muku ba. Wai da aka zo da annabi da nama, utiya bilahmin faqala, sai ya ce inna Ibrahim inna yajma'u yawmal qiyamati al-awwalina wal akhirina. A ranar kiyama wato Allah zai tara, inna Allah yajma'u yawmal qiyamati, Allah zai tara mutanen farko da na ƙarshe, fi sa'idin wahidin, a guri ɗaya, fa yusmi'uhum da'i, wato sai mai jiyarwa ya jiyar da su, wa yunfiruhumul basaru, sai ganin mutane ya ƙare, ya zama ba a gani, wa tadanu shamsu, ga rana ta zo kusa, minhum, da su. Fa zakara shafa'ati, sai ya ambata ceto. Fa ya tuna Ibrahim, sai suka zo wajen Ibrahim, fa yaqulu, suka ce anta nabiyullahi wa kaliluhu, kai fa kai ne annabin Allah, kai ne badadin sa, min al-ardi, a ƙasa, ishfa lana ila rabbika, ka nema mana ceto a gurin ubangijinka. Fa yaqulu, sai ya ce fa zakara kazabati, kawai sai ya tuna wannan ƙaryayyakin da yayi, kai ce nafsi nafsi, sai Allah ya ta kaina nake yi. Idhabu ila Musa, ku tafi wajen Musa, idhabu ila Musa, ku je wajen Musa, amma ni dai na tuna waɗannan ƙarairayi, kuma in tafi wajen Allah ba zai yi ba. To wannan fa shine Bukari, kuna ji ya ci mutuncin Annabi Sulaimanu, kuna ji Bukari ya ci mutuncin annabin Allah Ayyuba, kuna ji Bukari ya ci mutuncin annabin Allah Ibrahimu. Shi kuma annabi Ibrahim ɗin nan, nafsi ne suka ce idhabu ila Musa, tabahu Anasun, Anas ya mutaba'a da shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan annabi Ibrahim din fa, idan ba mu manta ba, shine Allah ya gaya wa annabi ya ce mai thumma auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Yace sannan sai muka yi wahayi zuwa gare ka cewa ka bi addinin Annabi Ibrahim wanda yake karkata zuwa ga Allah. Wanda aka ce a bi addinin sa, annabin kuma ya ce ƙarya yake. Ƙaryata Annabi Ibrahim fa ruguje musulunci ne fa gaba ɗaya. Tunda shi ne baban musulmai, Allah ya ce millata abikum Ibrahim a cikin suratul Hajj, sura 22 aya ta 78. Sannan wannan annabawan fa da ake ta suka da wanda ya tsarara yana kwasa farin zinare aka faɗa a cikin Bukhari, wannan annabawan fa su ne Ubangiji subhanahu wataala ya ce mana ulaika allazina hadallahu fa bihudahum.
أولئك الذين هدى الله فبهديه مقتده.
Allah ya faɗa mana a cikin sura 6, suratul An'ami, aya ta 90, yace waɗannan su ne wanda Allah ya shirya, ku koyi da shiryar su. To an ce ɗaya yana wawa tsirara, an ce ɗaya kuma yana ƙarya, yana ƙarya, ya ƙarya guda uku. Ɗaya kuma an ce ya faɗi magana bai ce insha Allah ba, zai kewaye mata 90 a dare ɗaya su haihu, aka zo ba su haihu ba kaza.